Daga tafiya?
Eh, wallahi.
Kace ko da lafiya ne?
Lahiya kalau ga maka baba, ka ga wani tawo da matar ruwa ka mun aure da wa kace ne hankali za ka mun ina na tawo da ita.
To, a ina ka sami yar wace?
Kai, a kan hanya ma ni ma ko tafiya nake na kanta na ce ba ku da dama ba wani ya ce zai mun. Kai ne kace inde na da ma ne hankali ba. Na gama karatu na za ka mun aure. Ba kai ka faɗa ba.
Ni na faɗa.
To kuma?
Kuma da na faɗa na ce maka yar wace ce, a ina ka samo ta?
Ni ma kan hanya na ganta kawai na ce zo mu je, dama baban mu ya ce zai mun aure.
Sai da kai ne mahaukacin duniya.
Kai?
An mace akan hanya ka ce za ka ɗauko ta ka zo ka aura. Baka san
To amma dai na ga baba kai dai ka ce mun fa za ka yi mun ko?
baka san gidansu ba, baka san iyayenta ba, baka san daga ina take ba. Ka kwaso ta ka zo ka ce za ka aure ta.
To ni da ba ka ce aure za ka mun ba, ba ne mara to ma da ita ma ma ka mun auren ba.
To Kenan zan yi maka aure, amma sai na yi bincike kanta.
Kai?
Sai na yi Eh mana.
Bincike kuma? To na ga ma ai ta yarda da ni kuma ta ce tana so na ko?
To ba matsala. Za a yi maka. A ke yar wace ce?
Ya gidan Malam Bako.
Ina ne garin ku?
Rogo.
Rogo. A kin san Alhaji Sani?
Ina jin
Liman Alhaji Sani na Rogo.
Ina jin sunan dai amma ban san shi.
To abin da yake so da ke, yanzu zan je har garin naku, zan je Rogon, zan yi tambaya. In na tambaya sai in ji abin da ya kamata a yi. Insha Allah zan je zan tambaya.
A ta ɗan baban nan kawai a ta tana ce zo mu tafi, zo mu tafi. Biyo ba na daga mama kina so ma.
Kai ka ji mahaukacin yaro, kawai ka je kwaso yarinya a titi wai ka zo ka ce za a aura maka ita. Sai ba wani zancen aure, ba za a aura maka ita, za ka aure ta. In kai mahaukaci ne, ni ba mahaukaci ba ne, ba za ka je kwaso yarinya a titi ka kawo ta ka ce za ka aure ta ba, ba a nan gidan ba. Sai dai ka san gidan za ka je kai auren, ba za ka aura, ba zan aura maka ita ba. In kai mahaukaci ne, ni ba mahaukaci ba ne. Kawai ba su ba za da ka je ka kwaso yarinya a titi ka zo ka ce za ka aure ta, to ba za ka aure ta ba. Ka ji na ga.
Danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.